أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙaddara sake haɗuwarmu a wannan lokaci domin ci gaba da karatu kamar yadda aka saba. Insha Allahu ta'ala, yau darasinmu zai kasance ne kan abin da muke fuskanta, wato kusantowa da gabatowar goman ƙarshe na wannan wata mai albarka na Ramadan. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka sani, ba da daɗewa ba muke ta shiri da ƙoƙarin tarban watan Ramadan mai albarka. To gashi cikin ikon Allah Ramadan ya shigo, har mafi yawan kwanakin Ramadan sun riga sun shuɗe. Abin da ya saura to sauran ne. In na ce abin da ya saura sauran ne, don abin da ya saura shi ne ya fi zama kaɗan daga abin da ya gabata. Sai dai abin da ya sauran kwanaki ne da darare masu albarka. Kamar yadda na ambata, a cikin kwanaki da darare da suka shuɗe, da yawa daga cikin bayin Allah sun yi iya ƙoƙari da ƙwazo wajen raya waɗannan yininnika da darare da ibada. An yi azumi cikin yini, an yi tsayuwa cikin dare, an karanta Alƙur'ani mai girma, an yi tasbihi, an yi istighfari, an yi addu'o'i na alkhairi ga kawuna da iyaye da iyalai da ƙasa da al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana ayyukanmu. Waɗansu bayin Allah, bayan jajircewa da suka yi, sun yi kyautai, sun yi sadaka, sun nisanci duk aikin saɓo da miyagun ayyuka wanda zai haramta musu samun lada gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓa mana. ‘Yan uwa masu albarka, wannan goma ta ƙarshen wannan wata na Ramadan mai albarka, kamar yadda muka ambata, tana da keɓantattun al'amurra da falala ta musamman wadda ta tabbata daga Allah Maɗaukakin Sarki da manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ubangiji mai girma da buwaya ya saukar da Alƙur'ani daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza a daren Lailatul Qadri, kamar yadda malamai suke ambatawa. Shi ko daren Lailatul Qadri yana cikin wannan goma da muke fuskanta mai albarka, wadda Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Qadri ya ce, "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr." Lalle mu muka saukar da shi Alƙur'ani a cikin daren Lailatul Qadri. Haka Allah Maɗaukakin Sarki a wani gurin ya ce, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin." Lalle mu muka saukar da shi Alƙur'ani a cikin daren da ke ƙunshe da albarka, lalle mu masu gargaɗi ne. Ko babu komi, wannan ya ishi falala ta goman ƙarshe, don daren Lailatul Qadri a cikinta yake, kamar yadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar. A cikin goman ƙarshe wadda daren Lailatul Qadri yana cikinta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da haske mabayyani.
Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da littafin da ke fitar da mutane daga dufai zuwa ga haske, daga jahilci zuwa ga hasken ilimi da imani, wanda Alƙur'ani mai girma waraka ne, shiriya ne, rahama ne ga muminai. Littafin wa'azi, littafin waraka ga abin da ke cikin ƙiraza. ‘Ya'yan uwa, yana daga cikin keɓantattun al'amurra na wannan goman ƙarshe da muke fuskanta ta wannan wata na Ramadan, yin ibada a cikinta ko a cikin wani dare guda ɗaya da ke cikin goman ƙarshen ya ɗaran yin ibada a cikin wata 1000. Ba yana daidai da ibada a wata 1000 ba, ya ɗara ibada a wata 1000. Kenan sai ibada ta zanto a cikin wannan dare ɗaya-ɗaya da yake cikin wannan goma ta ƙarshen watan Ramadan ta ɗaran ma ibada da za a yi a cikin shekara 83 da kuma abin da yake gab da watanni 4. Shekara 83 da kusan watanni 4, kamar yadda malamai suka ambata. Mu duba mu ga falalar Allah Maɗaukakin Sarki, dare ne guda ɗaya tal, ibada a cikinsa ta fi dare 1000. To ibada a dare 1000 in ka buga za ta baka shekara 83 da watanni kusan guda 4. Idan ya ‘yan uwa kun ga falalar wannan goma ta ƙarshen wannan wata mai albarka tana da girma matuƙar gaske. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Dangane da falalar wannan goma ta ƙarshe na wannan wata na Ramadan mai albarka, akwai hadisi na Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake wa sahabbai albishir da shigowar wata Ramadan. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, dakhala Ramadan, ko inna haza shahr qad hadarakum, wa fihi lailatun khairun min alfi shahr, man hurrima faqad hurrima alkhaira kulluh, wala yahrumu khairaha illa almuhrim. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, hakika wannan wata ya zo muku, a cikinsa akwai dare ɗaya da ya ɗaran ma wata 1000, wanda aka haramta ma samun alkhairinta, hakika an haramta masa alkhairi duka, ba kuma wanda za a haramtawa sai wanda yake haramtacce. Yana daga cikin falalar wannan goma ta ƙarshe, saukar da Alƙur'ani mai girma ko saukar da sura guda cikakkiya da sunanta wadda ake karantawa har ya zuwa tashin alkiyama. Suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wannan ya ishi wannan lokaci wanda daren yana cikin goman ƙarshe, ya ishi wannan lokaci ya zama mai falala ƙwarai da gaske. Akwai hadisai masu ɗimbin yawa da uwar mumine Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ambata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar hadisin da Buhari da Muslim suka fitar da shi, hadisi ne na uwar mumine Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yujawiru al-ashrul awakhiri min Ramadan wa yaqulu taharru lailatul qadr fil ashril awakhiri min Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa ku kirdaji daren lailatul qadri a goman ƙarshe na watan Ramadan. A wannan hadisin da Buhari da Muslim suka fitar da shi. Ma'ana wancan daren mai albarka, ɗaya ɗayan daren da ya ɗaran ma wata 1000, To Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ku neme shi a cikin goman ƙarshe na watan Ramadan, a wannan hadisi na uwar mumine Aisha, Allah ƙara mata yadda, wanda Buhari da Muslim suka fitar da shi. A wani hadisin da Imamul Bukhari ya fitar da shi, Allah ya ƙara wa Nana Aisha yarda, ta ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: taharru lailatul qadri fil witri min al ashri al awakhir min Ramadan. Ku nemi ko ku kirdaji daren lailatul qadri a witiri na goman ƙarshen watan Ramadan. Witiri shine 21, 23, 25, 27, 29. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ku nemi lailatul qadri a witirin goman ƙarshen watan Ramadan. Haka a wani hadisin na uwar mumine Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, har yau dai, wanda Buhari da Muslim suka fitar da shi, ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama iza dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadan ahya al-laila wa ayqaza ahluhu wa jadda wa shadda mi'zar. Muttafaqun alaihi. Ta ce idan goman ƙarshe na watan Ramadan ya shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana raya dararensa, yana tayar da iyalansa, sannan yakan ɗaure mazagi ko lawurjansa. A wani hadisin dai na uwar mumine Aisha, Allah ƙara mata yadda, wanda Muslim ya fitar da shi, ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yajtahidu fi Ramadan ma la yajtahidu fi ghairihi, wa fil ashri al awakhir minhu ma la yajtahidu fi ghairihi. Rawahu Muslim. Uwar mumine Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ijtihad, ma'ana Annabi alaihi salatu wasallam a koyaushe yana yin ibada, ya raya darare da ibada. Har akwai mashhurin hadisin nan da uwar mumine Aisha, Allah ƙara mata yadda, take cewa, ya ma'aikin Allah, da ta ga ƙafafuwansa sun kumbura, ta ce, ya za ka matsa wa kanka bayan Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubai da wanda ma ba a yi ba? Ya ce, yanzu Aisha, ashe ba zan zama bawa mai godiya ba? To sai ta ce ya kasance yakan daddage a Hausance da yin ibada cikin Ramadan irin abin da baya yi a wani watan da ba Ramadan ba. Kuma a goman ƙarshe na Ramadan ɗin irin kuma abin da baya yi a wasu dararen da ba na goman ƙarshen ba. Muslim ne ya fitar da wannan hadisi. Hakanan daga uwar muminai Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, a hadisin da Turmuzi ya fitar da shi, ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce, take cewa, na ce, ya Rasulallah, a ra'aita in alimtu ayya lailatin lailatul qadri ma aqulu fiha? Ta ce, ya ma'aikin Allah, me kake gani in na san kowane dare ne daren lailatul qadri, me ya kamata in ce a cikinsa? Qala quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, ki ce, ya Allah, kai mai rangwame ne, kana son rangwame, kai mana rangwame, ko kai mai afuwa ne, kana son afuwa, kai mana afuwa. Wannan hadisi Turmuzi ne ya fitar da shi. Hakanan akwai wani hadisin dai wanda na Aisha uwar mu'mini, Allah ya ƙara mata yadda, da Buhari da Muslim suka fitar da shi, kwatankwacin wancan da muka ambata, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama iza dakhala al-ashru ahya al-laila wa ayqaza ahlihi wa jadda wa shadda mi'zar. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin wancan wanda ya gabata ne.
Cewa uwar mu'mini Aisha, Allah ƙara mata yadda, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan goman ƙarshen watan Ramadan ya shigo, yakan tayar da iyalinsa, yakan raya dararensa, sannan yakan ɗaure mazaginsa. Buhari da Muslim suka fitar da shi. Malamai suka ce al'ashiru da ake faɗa cikin wannan hadisi ana nufin al'ashirul awakhir min Ramadan. Da aka ce shadda mi'zar, suka ce bi kasril mimi wa huwa izar, shine yakan ɗaure gyautansa, kamar Bahaushe ya ce a naɗe ƙafar wando. Duk inda aka ce an naɗe ƙafar wando, to kenan akwai wani aiki gagarumi da aka sa gaba, shi ke sa a naɗe ƙafar wando. Wancan hadisi wanda shi ma ya gabata, wanda uwar mu'mini Aisha, Allah ƙara mata yadda, a cikinsa, hadisin da Muslim ya fitar da shi, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yajtahidu fil ashril awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Ya kasance yana ijtihadi a cikin goman ƙarshe irin abin da baya yi a dararen da ba su ba. Imamun Nawawi a sharhin da ya yi wa Sahihu Muslim ya ce malamai sun yi saɓani a cikin ma'anar shadda mi'zar ko shaddal mi'zar. Wasu cikin malamai suka ce huwa ijtihadun fil ibadat, shine ijtihadi cikin ibadoji, sai ya zanto ziyadatan ala adatihi sallallahu alaihi wasallama, ƙari akan yadda ya saba sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda na ambata ɗazu, dukkan darare Annabi alaihi salatu wasalam yakan raya su da ibada. To amma idan Ramadan ya zo, sai abin ya bambanta da ragowar dararen watannin. Idan goman ƙarshe ta shigo, sai abin ya bambanta da ragowar dararen cikin Ramadan ɗin, ma'ana na goman ƙarshe ya sha bamban da ragowar dararen. Don haka ya uwa, don koyi da shugaban halitta, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, lallai mu dage wannan goma idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mun ga mun shigo cikinta, mu dage matuƙar dagewa da yin ibada don koyi da manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, don neman rabauta da rabon da Allah Maɗaukakin Sarki ke sa bayansa zaɓaɓɓu su rabauta da shi a cikin lokaci irin wannan mai albarka. Kenan cikin abin da malamai suka ce, shaddal mi'zar huwa al-ijtihadu fil ibadati ziyadatan ala adatihi sallallahu alaihi wasallama fi ghairihi. Wasu suka ce ma'anarsa at-tashmir fil ibadat, yuqalu shaddadtu li hadha al-amr mi'zari, kamar yadda ce na naɗe kafar wandona ko na naɗe gyabtona ko na ɗaure gyabtona don wannan al'amari. Faɗarsa ko faɗarta, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ahyal laila, yakan raya dare, ai istaghraqahu bis-sahri fi salati wa ghairiha, yakan raya daren gabaki ɗayansa ta wajen sallah da wani sallah. Faɗa ta wa aiqaza ahlo, yakan tayar da iyalansa, ai aiqazahum lis-salati fil laili, yakan tayar da su domin yin sallah cikin dare, tayar da su domin yin sallah da ragowar ibadoji a cikin dare, sallallahu alaihi wasallama. Don haka abu ne da yake aka so shi a shar'ance, ƙarawa kan abin da mutum ya saba na yin ibada a cikin ragowar darare idan goman ƙarshen watan Ramadan mai albarka ta shigo, domin lokaci ne na saukar rahama. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Mala'iku suna saukowa, hadda mala'ika Jibrilu, a cikin wannan dare na Lailatul Qadr. Kenan rahamar Allah Maɗaukakin Sarki tana sauka tare da saukowar mala'iku. Da yawa rahamar Allah ke sauka tare da saukar mala'iku, kuma daren aminci ne har hudawa alfijiri.
Don haka, ‘ya'yan uwa masu girma, kada mu yi sakaci, kada mu yi sake idan wannan goma ta shigo, ya zanto kawai sai bacci, sai kaza, sai kaza. Ba ka da masaniya, ko ba ki da masaniya, ko ba mu da masaniya, shin muna daga cikin waɗanda za su sake ganin watan Ramadan na shekara mai zuwa? In muka ga Ramadan, muna daga cikin waɗanda za su shiga, za su ga kewayowar wata goman ƙarshe? Muna daga cikin waɗanda za su dace da yin ibada cikin dare Lailatul Qadari? Ko kuwa kafin Ramadan ya kewayo muna daga cikin adadin wanda Allah zai karɓi rayukansu su zama cikin matattu? Muna ƙarƙashin ƙasa a turbuɗe. Na san sanannen abu ne gurin kowa cewa akwai waɗansu da su bara muke addu'ar Allah ya nuna mana wa Ramadan na baɗin baɗaɗa, amma banan ba ma tare da su, sun amsa kiran Ubangijinsu. Na tabbata waɗansu mun zo gab da Ramadan bai fi kwanaki ba, ‘yan ƙididdigaggu da za ka iya ƙidaye su da yatsun hannunka, amma ba a shigo Ramadan ɗin da su ba. Waɗansu mun shigo Ramadan da su, amma yanzu ba ma tare da su, sun amsa kiran Ubangijinsu. Ba mu da masaniya in muka shigo wannan goma za mu kai ƙarshen Ramadan ɗin, ko kuma mu ma muna daga cikin waɗanda za su amsa kiran Ubangiji. Allah shi ne masani. Addu'ar mu ita ce, Allah ya karɓi ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Allah Maɗaukakin Sarki ka sa rayuwa kullum ta zanto ƙari ne gare mu cikin ayyukan alkhairi. Don haka, mai hankali, mai basira, mai hikima cikin mutane shine wanda yake amfani da dama kafin ta kuɓuce masa. Kamar yadda suke cewa, "Alwaqtu kasaifi, in lam taqta'ahu yaqta'ak." Lokaci kamar wuƙa yake ko takobi, in ba ka yi amfani da wuƙa ko takobi ka yanke abin da kake so ka yanke ba, to kai kuma sun yanke ka. Don haka wannan lokaci, lokaci ne ƙurarre. Mu kalli yadda bayan Allah yau a ce wane ya rasu, wane ya rasu, wane ya rasu, daga safe kafin yamma, aƙalla ka halarci jana'iza kaɗan, ka je uku, huɗu, har fiye da haka. Kuma ana cikin watan azumin. To ga goman ƙarshe ta zo, watan goman lillin kalada, goman saukar rahma, goman da daren Lailatul Qadri yake cikinta, goman da wannan ɗaya ɗayan daren da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya fi wata 1000, wanda a baya mun ambata abin da malamai suka ce ibada cikin wannan daren ɗaya ɗaya ta ɗaran ma ibada a cikin shekaru 83 da wata 4. Ba tana daidai da haka ba, ta ɗaran masa. Ka kalli adadin shekarunka a duniya, ƙila dattijo ne kai jugub, ka yi gwargwadon abin da za ka iya, ka raya dararen da sallah, ka raya dararen da karatun Alƙur'ani, ka raya dararen da tasbihi, ka raya dararen da istighfari, ka yi ibadoji da nau'o'insu. Ɗan bana bakwai ne kai, dama da ƙarfi a jikinka, ka tashi ka yi ibada, matuƙar ibada, mace, namiji, dukanmu, manyanmu da yaranmu, don yaranmu Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu ruhi na ibada, abin da suka ga manyan suna yi sukan tashi su yi. Don haka mu sabar musu da yin ibada cikin waɗannan lokuta, kafin mu bar su wata rana za su tuna suna yi tare da mu, sai su ci gaba da yi. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya karɓa mana. Saboda haka, ‘ya'yan uwa masu girma, wannan goman ƙarshe na Ramadan lokaci ba zai isa ba a ce za a faɗi falalatata, sai dai a tsakuro ɗan abin da Allah Ta'ala ya ba da ikon a tsakuro a ambata dangane da haka. Uwar mumini Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, a baya mun ji ta ce, "Ya ma'aikin Allah, kana ganin in na fahimci wane dare ne daren Lailatul Qadri, me ya kamata in ce?" Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ki ce, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni." Allah Maɗaukakin Sarki, Lalle kai mai rangwame ne, mai karamci ne, kuma kana son rangwame, don haka kai mana rangwame. ‘Yan uwa, mu nemi rangwamen Allah Maɗaukakin Sarki, mu nemi afuwar Allah Maɗaukakin Sarki. Mun san yadda duniyar yau ta cika da abubuwa iri-iri, sai dai rahamar Allah da jin ƙansa. Muna roƙon Allah ya mana rahama, Allah ya mana jin ƙai, Allah ya karɓi ayyukanmu. Fitintunu da musibu da ake gamuwa da su iri-iri, Allah ya magance mana, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Damuwoyinmu Allah ya yaye mana, bukatocinmu Allah Ta'ala ya biya mana. Allah ka saka mu cikin bayin da kake ‘yantawa a wannan wata mai albarka. Ya Allah, ka datar da mu, ka ba mu lafiya da ƙarfin gwiwa da za mu ci gaba da ibada a waɗannan darare masu albarka na goman ƙarshen wannan wata. Allah ka karɓa mana, Allah ka datar da mu, kai mana gafara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.